Farko littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne yake shehu yake cewa to za mu kafa maka wato dalilula da ayoya. Ya ce Alƙur'ani ya bayyana anna Muhammadan, cewa Annabi Muhammadu, rahmatul lil alamin, ya ce jin ƙai ne zuwa ga talikai. Kamar kuma yadda muka faɗi a baya ne cewa in aka ce al'alam, Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu in the shortest way da wanda yake defining ɗin al'alam yake cewa kullu ma siwa Allah, dukkan abin da ba Allah ba ya shiga ƙarƙashin. To in dai Allah subhanahu wa ta'ala zai buɗe mana Fatihatul Kitab da cewa alhamdulillahi rabbil alamin, cewa duk al'alam, duk abin da ba Allah ba, da mutane da aljanu da dabbobi da dukkan wani nau'in halitta, zahirinsu da baɗininsu, wanda ka sani da wanda baka sani ba, babbansu da ƙaramin, to duka sun shiga ƙarƙashin al'alam, Allah ne ya halicce su. To kuma har wa yau sai ya ambaci manzon Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, cewa ba mu aiko ka ba sai dan ka zamto rahama ga talikai. To kaga ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa wannan ya bayyana maka cewa azamarsa da ƙudurarsa shamila ce, ta gama kowa da komai. Manzon Allah babu kuma wani matsayi wanda bai bi ta kansa ya sha ta kansa ba. Shi yasa ma gabaki ɗaya halittu idan suna so su ga Allah subhanahu wata'ala dole sai sun bi manzon Allah. Anta babullahi ayyu mri'in wafahu min ghayrika la yadkhulu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ne ƙofar Allah, duk wani mutum wanda ya biyo ba ta wannan ƙofa ba, ba zai taɓa samu ya shiga wannan ƙofa ya gana da Allah ba. Allah, manzon Allah shine ka'abatu tadani, duk wani wanda yake so ya samu kusanci ya zuwa ga Allah dole sai yayi kankan da kai, yayi biyayya wa manzon Allah, ya kuma bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma aya yake faɗa mana qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah, cewa in dai kun kasance da gaske kuna wato son Allah, to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, Allah zai so ku. Wato ashe a cikin biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake samun wato soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. To shi kuma biyayya babu yanda za a yi ka bi mutum dole sai dai idan kana son sa. Shi yasa wani mai waƙe yake faɗa mana cewa ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu haza la amri fil qiyasi badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Cewa ta'asil ilaha, kullum sai ka zo kana saɓa wa Allah, wa anta tuzhiru hubbahu, sannan kuma sai ka rinka wato bayyana wa mutane cewa wai kai kana son Allah. Ai dukkan masoyi yana son abin da masoyinsa yake so. To Allah kuma ya ce baya son saɓa masa. To menene kuma dalilin da yasa kake saɓa masa? To kaga ashe wato wadda awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha adiya'u. Duk a lokacin da aka zo ana da'awa ba iya kuma tsayar da hujja ba, to wannan duka ya zamto wani da'awa ne wanda yake bayi da ma'ana kuma wato bayi da makoma wanda yake za a amshe sa. Sai yake cewa wa sahha, haƙiƙa kuma ya tabbata annahu shafi'u, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine wato mai ceto fihim a cikin halittu gabaki ɗaya yawmal qiyamati, a ranar tashin alƙiyama, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi na al-Imam al-Bukhari da Muslim cewa ranar tashin alƙiyama a lokacin da halittu duka suka shiga cikin wani irin yanayi da hali, wato kowa ya shiga cikin halin ƙaƙani-ƙayi, wato kafirai ma suna cewa kai ko wutan ne ma mu ai mana hukunci mu tafi mana, ɗan aljannan ya tafi aljanna, ɗan wutan ya tafi wuta, saboda irin halin da suka shiga na cikin tsanani. Kuma kowane annabi idan aka je aka same sa da cewa don Allah ya je ya sami Allah subhanahu wa ta'ala cewa a sassauta wa bayi, sai ka ji ya ce innar rabba qad gadiba al-yawma gadaban lam yagdab mislahu qablahu wa lam yagdaba mislahu ba'dahu, cewa haƙiƙa yau Allah ya yi irin wani fushi mai tsanani wanda yake bai taɓa yin fushin kafin irin wannan ranan ba, sannan kuma ba zai taɓa yin fushi irin wannan ba bayan wannan yini. To a lokacin za a tafi wajen Annabi Adam a ce masa ya abal bashar, ya uban wato ‘'ya'yan Adamu gabaki ɗaya, ka je ka samu Allah subhanahu wa ta'ala a sa baki halin da muke ciki ɗin nan, Allah Ubangiji ya kawo mana sassauci. Sai ya ce to shin akwai ma abin da ya fitar da ku daga aljanna? Ai laifin babanku Adamu ne. To yanzu da wannan laifin kuna ganin zan iya zuwa in fuskanci wato Allah subhanahu wa ta'ala? Wato abin ya girmi Annabi Adamu, ba zai iya ba. To sai kuma a gangaro a ranka ya a tafi wajen annabin Allah Ibrahim. A tafi wajen Annabi Ibrahim shi ma ɗin a ce masa ya Annabi Ibrahim wato ya taimaka.